Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu sauraronmu a daidai wannan lokaci, sunana Injiniya Bala Muhammad daga nan Lafiyan Bare-bari, wato media na Mai Martaba Sarkin Lafiyan Bare-bari. To alhamdulillah, a tsaye da ni yanzu muna tare da press secretary na Royal Traditional Center, wanda ya taso tun daga jihar Gombe ya iso wannan fada na Mai Martaba Sarkin Lafiya domin nuna farin cikinsa da biki da za a gudanar da shi na Mai Martaba Sarkin Lafiya na cikan shekaransa 5 a kan karagar mulki. Wato wannan press secretary da ya taso daga masarautar Gombe ya wakilci shugabanmu ne na ƙasa na ƙungiyarmu na Royal Traditional Center, wato Alhaji Abubakar Sammani Abdullahi Talban Wazirin Sokoto, wadda yake garin Sokoto, shi yake jagorantar wannan ƙungiya namu mai albarka na Royal Traditional Center. Salamu alaikum, barka da zuwa.
So, madalla, ina godiya sosai sosai, Alhaji Bala Muhammad, wato kai ne Injiniya Bala Muhammad Injiniya kenan, wanda shi ma memba ne a Royal Traditional Center, shine kuma chief media na Mai Martaba Sarkin Lafiya, wato Alhaji Sidi Bage Muhammad CFR retired justice, wanda shine midiyan shi a wannan masarauta. To haka zalika muna godiya ga irin gudunmawan da yake ba wa masarautunmu na Najeriya da kuma shi ainihin wannan fada na Mai Martaba Sarkin Lafiya, wato Alhaji Bala Muhammad, wato shi ne media na Mai Martaba Sarkin Lafiya. So kai tsaye, kamar yadda kuka sani, ita wannan cibiya tamu ta Royal Traditional Center, wato an zauna an ƙirƙire ta ne don inganta ayyukan masarautunmu da kuma al'adunmu na faɗin Najeriya. So kamar yadda kuka sani, wannan shirin zai zo muku ne a nan fadan Mai Martaba Sarkin Lafiya, wanda ni Salisu Haruna Lamido zan jagoranci wannan shirin kuma in gabatar, kuma ni ne press secretary na Royal Traditional Center, wanda kai tsaye yanzu muna fadar Mai Martaba Sarkin Lafiya ƙarƙashin gidan TV mu na Royal Online TV, ƙarƙashin jagorancin shi General Manager, wato Muzammil Abubakar, wanda da sahalewan shi ne muka zo muke gabatar da wannan shirin tamu na zauren sarakai a nan fadar Mai Martaba Sarkin Lafiya a wannan gidan TV namu na Royal Online TV. TV ne da aka assasa shi ƙarƙashin jagorancin gidan TV na Royal Traditional Center. A ƙarƙashin wannan ƙungiya aka ƙirƙira wannan gidan TV. So kai tsaye duk abin da za a gudanar a wannan biki na cikon shekara 5 na Mai Martaba Sarkin Lafiya, in Allah ya yarda za a gan shi a gidan TV namu na Royal Online TV da ke headquarter ta a Sokoto. So kamar yadda muka ambata muku, akwai kafafen yaɗa labarai kamar wanda zan zayyano su yanzu haka. Akwai media Zaman Lafiya Shine Ci Gaba, tare da MD ta Injiniya Bala Muhammad, wanda shine general manager na wannan media na Zaman Lafiya Shine Ci Gaban Al'umma a nan cikin Lafiya Emirate kenan. So haka zalika akwai masu ba da gudunmawa a wannan fadan Mai Martaba Sarkin Lafiya, irin 'yan media da suke faɗi su tashi don samun ci gaban wannan masarauta na Mai Martaba Sarkin Lafiya. Kana kuma akwai kafan yaɗa labarai da za ta ɗauka duk wani abun da ake yi na wannan fada, shine gidan rediyo Refawa FM Gombe, wanda shi ma zai ba da gudunmawa a wannan fadan Mai Martaba Sarkin Lafiya, wanda kai tsaye za a ji wannan shirin na Mai Martaba Sarkin Lafiya a jihohi kamar haka, irin su Adamawa da Bauchi da Yobe da Borno, wanda kai tsaye za a ji wannan shirin. Duk program ɗin da yake gabata a wannan fadan Mai Martaba Sarkin Lafiya za a ji shi kamar yadda kuka sani. Da sauran kuma masarautunmu na arewacin Najeriya ga ma Najeriya baki ɗaya, ko ina wannan shiri Zai haskaka ya watsa shi da kuma duniya gabaki ɗaya. So very especially ma irin masarautunmu na Najeriya, duk wannan shirin da ake yi a nan fada Mai Martaba Sarkin Lafiya zai karaɗe dukkanin masarautu, inda kuma wannan bikin Mai Martaba Sarkin Lafiya ya gayyato manya-manyan sarakunanmu na Najeriya da kuma manya-manyan baƙi da suke wajen Najeriya, inda su ma an gayyato su don taya Mai Martaba Sarkin Lafiya murnan cikan shekara 5 a karagan mulki. So ba tare da ɓata lokaci ba, wannan gabatarwa da muka yi, muna nan fadan Mai Martaba Sarkin Lafiya kamar yadda kuka gani. Ga nan ainihin fada Mai Martaba Sarkin Lafiya. Fada ta kasance ainihin fada ne da aka yi decoration ɗinta kamar yadda kuka gani. Ga shi nan Emir Palace na Mai Martaba Sarkin Lafiya, ga masallacin Mai Martaba Sarki, ga nan gaban fada kamar yadda kuke gani. Fada da ta riga ta haɗu, kuma fada ta kai fada. A duk duniya ba inda za ka je ka ga fada sai a nan ƙasarmu Najeriya, especially ma irin arewacin Najeriya, don zuwan colonials ma da suka zo suka same mu, sun samu ginin masarautunmu. Muna da legal system ɗinmu da masallaci da gurin karatu da sana'o'i da kuma gidan yari da in ka saba doka a je a tsare ka. To komai muna da shi kafin Turawa su zo su same mu, sun same mu da legal system ɗinmu. So jama'a masu kallon mu da sauraron mu, kai tsaye muna nuna muku fadan Mai Martaba Sarkin Lafiya Alhaji Sidi Muhammad Bage, wanda shine shugaban majalisar sarakuna na jihar Nasarawa baki ɗaya. So jama'a masu kallon mu da sauraron mu, kuna nan ne kuna ganin ainihin fadan Mai Martaba Sarkin Lafiya, yanda fada ta kai fada, ta haɗu da ko'ina, kuma gashi nan da sauran fadawa da sauran abubuwa daban-daban dai. Ku ci gaba da kasancewa da mu a gidan Royal Online TV, wanda aka kafa gidan TV ƙarƙashin ƙungiyar Royal Traditional Center, ƙarƙashin assasawan Talban Wazirin Sokoto, wato Alhaji Sammani Ahmad. So masu sauraron mu, kamar yadda muka faɗa muku, yanzu kai tsaye za mu kira ainihin shi chief media na wannan masarauta, zai zo shi ya ƙara mana ƙarin bayani dangane ga wannan biki da zai kasance a fadar Mai Martaba Sarkin Lafiya. Alhaji Bala Muhammad, ya wani irin farin ciki kake ɗauke da shi don ganin cikon Mai Martaba Sarkin Lafiya ya kai shekara 5 a karagar mulki?
To alhamdulillah, alhamdulillah, abokin aiki, muna godiya. Wato irin farin ciki da na ke ɗauke da shi gaskiya ba abu ne wanda zan iya musu tashi ba, saboda abu ne na farin ciki a gare mu da Allah Subhanahu wata'ala ya ƙaddari aka naɗa Mai Martaba Sarkin Lafiya Alhaji Justice Sidi Bage Muhammad CFR, shugaban majalisar sarakunan jihar Nasarawa, a matsayin Sarkin Lafiyan Bare-bari. To a wannan lokaci ne ya cika shekaru 5 akan karagar mulki. To kaga wannan abu ne na alfahari a gare mu, kuma wannan abu ne na farin ciki, ba ma ni kaɗai ba, duk mutumin da yake nan cikin garin Lafiya da jihar Nasarawa har da ma Najeriya gabaki ɗaya, gaskiya yana alfahari da Mai Martaba Sarkin Lafiya, yana kuma alfahari da shi, kuma yana jin daɗin mulkinsa kamar yadda yake gudanar. Saboda haka, kamar yadda abokin aiki na ya yi muku bayani, za ku iya bibiyar mu a wannan shafi namu mai albarka na Royal Traditional Center, wato muna da Royal Online TV, muna da kuma Royal Online YouTube. So a wannan kafan sadarwa ɗin za ku bibiye mu saboda ku ga irin program ɗin da za a gudanar da su a nan garin Lafiya, wato da yau da gobe da jibi, wato ranar Asabar kenan shine final day na wannan biki da za a gudanar na wannan biki na cikin shekara 5 na Mai Martaba Sarkin Lafiya. To akwai manya-manyan baƙi, wato abin da ya kama daga sarakunan gargajiya, manyan ma'aikatan gwamnati da za su shiga nan Lafiyan Bare-bari. To kira da za mu yi musamman ga 'yan uwana matasa, don Allah a yi hattara, akwai manya-manyan baƙi wanda za su shigo cikin garin Lafiya. To don Allah idan baƙo ya zo, an san mu mutanen Lafiya musamman muna da karɓan baƙi, muna da kula da baƙi. To don Allah idan ka ga baƙo ya zo, ka karɓe shi, ka ajiye shi a inda ya dace. In kuma kana zaune a wuri sai ka ga baƙo ya zo, don Allah ka tashi ka ba baƙo wuri ya zauna, saboda duk baƙon sarki baƙonka ne. Saboda haka wannan shine kira da zan yi a matsayina na matashi kuma media a wannan masarauta na Lafiyan Bare-bari. To ba za mu cika ku da baki ba, Za ku ci gaba da bibiyo mu a wannan shafuka mai albarka, Royal Online TV da Zaman Lafiya Shine Ci Gabanmu, da kuma page namu na Lafiya Emirate Council, domin sauraron irin abubuwan da za su ci gaba da wakana a wannan fada na Mai Martaba Sarkin Lafiya. Ni ne naku Injiniya Bala Muhammad Aminu daga nan Lafiya, jihar Nasarawa. Mun gode.